Ina cikin tafiya har na isa wani gari mai girman gaske wai shi Tagi. Sarkin garin ya yi maraba da ni, aka kai ni masauki na sauka. Ran nan na zo fadanci sai na ji sarki na cewa, kai ni dai sarkin Zagi ya dame ni, baya ko bari na in yi barci. Waziri ya ce, saboda me ranka shi daɗe? Sarki ya amsa ya ce, ai ka san tun watan jiya matarsa ta mutu. To tun daga ranar da ta mutu har yau kullum baya barci, da tsakar dare sai ya tashi yana waɗansu waƙe-waƙe kamar mahaukaci. Yana cewa da ma shi mutuwa ta ɗauka ta bar matar da ya huta. Da na ji haka sai na ce wa sarki, ranka shi daɗe, kana son a yi maka maganinsa? Sarki ya ce, i ƙwarai kuwa in kana iyawa. Na ce, to Allah ya ja zamaninka, na yi ƙoƙari in gani. Dare na yi duk an tashi daga fadancin dare sai na laɓaɓa na tafi shiyar sarkin Zagin nan, na kutsa kai ɗakinsa na ɓuya a ƙarƙashin gadonsa. Can da sarki ya shiga gida sai na ji sarkin Zagi ya nufo ɗakinsa yana waƙe-waƙe yana nisawa in ya tuna da matarsa. Ta shiga ransa har ba iyaka. Da na ji shi tafe sai na yi shiru na ƙi motsi. Ya shigo ya kama gado ya kwanta ya ƙi barci don bege. Can zuwa tsakar dare sai na ji ya fara abin da sarkin nan ya bada labari da rana. Da na ji ya ce da ma shi mutuwa ta ɗauka ba matarsa ba, sai ni kuwa na shaƙe muryata. Na amsa masa na ce, saboda fatan nan naka aka aiko ni, aka ce in zo in ɗauki ranka ka iske ta. Ko da ya ji haka abinka da jahili sai ya wuf ya tashi ya yi waje da gudu. Wai yana tsammani mutuwa ce aka aiko masa. Ran nan bai kwana gidan ba. Da gari ya waye sai ya taho yana ba sarki labari yana cewa, jiya mutuwa ta koro ni da ɗakina ban ko kwana ciki ba. Ba dan na ruga ba da ta ɗauki raina. Da jin haka sarki ya san abin da ya faru ya tuntsire da dariya. Daga nan sarkin Zagi bai sake tunawa da matan nan ba, balle ya yi begenta. Wai dan na ba sarkin Zagi kunya haka sai ya shiga tsanata. Banda sara ga sarki ba wani abin kirki tsakaninmu. To ka san ban samu fada ba tukunna a nan. Sai na ga sarki ya so ma wulaƙanta ni, sai na yi kamar in bar garin tun da girma na. Amma na tuna an ce komai aka yi wa ɗan halas sai ya rama. Saboda haka na ce ba ni tashi sai na ga iyakar sarkin Zagi. Ina nan ran nan sai wani ɓarawo ya shiga gidan mai gidan da na sauka ya yi masa sata. Ya tarar da mai gidan farke sai ya kama kokawa. Allah ya ba mai gidan sa'a ya tandara ɓarawon nan da ƙasa har kansa ya tsage biyu. Nan ya mutu bai ko motsa ba. Duk kuma abin ya damu mai gidan. Ya zo ya tada ni ya ce, ina shawara Alhaji, gashi na kashe mutum. Na yi shiru kaɗan, sa'an nan na ce ba kome in ka iya kame bakinka. Ya ce ai ni na kashe shi, in faɗa mana in ina so. Ban tsaya wata wata ba sai na sa ya ɗauki gawan nan muka tafi wajen gari muka ajiye shi can. Muka samo ƙotar wani gatari muka komo gidan sarkin Zagi muka iske ya yi rashe-rashe yana barci. Na dubi muƙamuƙinsa na aza masa kulki muka yo waje da gudu. Muka shiga gida muka yi kwance, mai gida dai yana kallon abin da zan yi. Tun da tsakar dare na tashi ina bin gari ina wa'azi har safe, kowa garin ya ji na kwana hadisi. Tun da asuba mata masu zuwa rafi suka ga gawa a ƙofar gari aka rasa wanda ya kashe shi. Aka je aka gaya wa sarki, sai wani cikin fadawa ya ce, ai kuwa jiya na ji baƙon nan Alhaji wanda aka sauka gidan Malam Muhammadu Wan Inusa bai yi barci ba ya kwana yana wa'azi. Ko wataƙila Allah ya sa ya ji wani motsi da dare sa'ad da yake yawo. Nan da nan sarki ya sa aka kira ni, na zo aka tambaye ni, na ce i, na ji wani na faɗa da wani a bayan gari. Har na ji gudan ya ce wa gudan, tun da ka buge mini mummuke sai na kashe ka. Ni iyakar abin da na ji kenan, ranka shi daɗe. Da sarki ya ji haka sai ya aiki a gaya wa sarkin Zagi ya zo don ya je ya yi gangami kasuwa, kowa aka gani da mummuke kumburarre a kamo shi. Da zuwa aka tarar da shi kwance da mummuke kumburarre. Aka zo aka gaya wa sarki, nan da nan aka sa dogarai suka kamo shi, bai san hawa ba, bai san sauka ba.